Nutrition, cin abinci da ya sa kwakwalwar mu ta rinka tunani. Ne yanzu abin da ya sa kenan ake samun daga cikin abin da ya sa ake samun daƙiƙanci, saboda babu abinci. Uwar da take goyon cikin ba abinci, saboda haka yaron bai samu abincin da kwakwalwarsa za ta ginu ba. An haife shi babu abinci, saboda haka nonon babu wani abu wanda yake zai bashi lafiya da har kwakwalwarsa za ta samu. Saboda haka idan ya soma karatu ana ta bayani, kwakwalwar ba ta ɗauka, ba ta ja. To amma mu muna yara ɗin haka, saboda sanin wannan, haka kowane yaro za a raba masa madara, wata madara ce mai zaƙi. In ka je secondary school a baka uniform, in za ka tawo hutu a baka kuɗin zuwa hutu. Bal kamar mu wanda muke Federal Government College ma, wanki ake mana duk mako muna secondary school. A jami'a kwabo 50, rabin naira kenan, kwabo 50 da shi zaka ci abinci a kullum. A breakfast kwabo 10, abincin rana kwabo 20, abincin dare kwabo 20. Kuma abinci fa ba wai irin na yanzu ba wanda za ka ga an yi maka munafukar miya, ruwan yayi nan, ganyen yayi can. Abinci ne wanda yake ko a gida iya abincin da zaka samu kenan. Wannan haka muka zo muka tarar. A jami'a duk bana mantawa, duk ran Talata ake zuwa a wanke mana kaya. Kaya kawai zaka zo ka ɗaure su ne, kaya shida ake wanke wa mutum duk mako. Za ka ɗaure su ka sa su a ƙofar ɗakinka, masu wanki za su zo su ɗauka, in sun wanke sun goge suna da mastaki, su buɗe su sa akan gadonka, sai dai ka zo ka samu. Sannan ga Bulgaria, ga Bulgaria kuɗi za a bayar. Ba na mantawa shekarar da aka bamu Bulgaria naira 380, da aka bamu wannan 380 ɗin, ana wani taro na musulunci a Ingila, zuwa na Ingila na farko da shi na sai tiket ɗin zuwa da dawowa naira 380. Balga ba ita ce Bulgaria, abin da yasa ake ce mata Bulgaria lokacin nan an yi ta zuwa Bulgaria karatu. Sunan ƙasar Bulgaria saboda ittifaki musamman Kano da Kaduna, gwamnatin PRP sun yi haɗin kai da ƙasar Bulgaria, za a kai mutane su je su yi karatu a can. Duk wannan gatan haka aka yi ma ilimi. An yi ma ilimi gata. An yi ma ilimi gata yadda ya kamata. To amma waɗanda daga baya kuma suka zo suka zamanto a kan gajiyar abin, sai suka ƙyale ilimin ya rushe su, suka kai 'ya'yansu makarantun kuɗi, suka fitar da su ƙasar waje su je su yi karatu. Saboda haka abin da yake faruwa a nan wajen 'ya'yan talakawa ne, bai dame su ba. Abin da fa ya faru kenan. Kuma ma abin da ma ya fi wannan muni shine a cikin shekara 20 ɗin nan na 'yan siyasa, mu dai a nan arewa, dukkan wanda ya samu a 'yan siyasa, 'yan jam'iyya, gwamnati in ta kafa mulki, abin da take yi wajen ɗaukan aiki, farkon abin daga cikin inda suka lalata shine wato ma'aikatar kula da ilimi ta local government, LEA, Local Education Authority. Sai a ɗauki ɗan jam'iyya a bashi sakataren LEA, ba abin da ya sani da harkar ilimi. Shi kuma sai ya ɗauko 'yan bangar siyasa da aka yi ba su malamin aji. Saboda haka bai sani ba, balantana ya sanar. Haka zai zauna ya ta bacci, in ma ya zo kenan, yara kuma ya ƙyale su su ta wasa a aji. Saboda haka shekara 20 ɗin nan da aka yi na siyasa, shekara 22 ɗin nan da aka yi, waɗanda aka rena a cikin wannan tsarin haka suka taso, ba su san komai ba. Sai ka ga a cikin jiha guda ka ji an yi jarabawar WAEC, amma waɗanda suka ci WAEC ba su kai mutum 10 ba. An yi haka a cikin jihohin arewa. Kuma har yanzu, har yanzu, har yanzu ba a gyara wannan al'amarin ba. Makarantun firamare har yanzu yawa yawan masu koyarwa 'yan bangan siyasa ne. To yanzu waɗanda suka yi ma aka yi musu wannan gata, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan? Saboda haka kamar yanzu kaga gwamna El-Rufa'i, abin da ya tashi ya ce sai ya gyara sha'anin malaman makarantun gwamnati. Kaga abu ne wanda yake kyau, amma ba ga yadda aka yi ca a kansa ba, saboda barna ce aka daɗe ana yi. Ba na mantawa lokacin muna hukumar shari'a, akwai wani abu da Malam Shekarau a lokacin yana gwamna, Sardaunan Kano, duk wata hukumomin da suke kula da sha'anin aiwatar da shari'a yana zama tare da su. A lokacin nan aka janyo hankalinsa ga wannan barnar da aka yi. Aka ce, to malam, a matsayinka na Ka riƙe makaranta, ka riƙe harkar ilimi, ka yi perm sec, ya kamata ka gyara wannan. Kuma gaskiya, a zancen gaskiya, ya yi azama akan wannan. To amma a lokacin da aka zo aka yi wannan, an shiga cikin hargowar neman zaɓen yana takarar shugaban ƙasa, ya zamanto abubuwa da dama a lokacin nan suka zamanto a rataye. Abin da bai yi ba kenan, amma ya yi niyyar, an gaya masa, kuma ya yi azama akan zai yi wannan. Hukumomin shari'a su suka kawo wannan shawarar, ba daga Ministry of Education abin ya je ba. To yanzu an yi doka ta gyara ilimi, an ce masu yanzu ma an ce babu malami da zai koyar a secondary school sai wanda yake da first class ko second class upper. To yana da kyau, wannan mataki ne kyakkyawa. Yanzu a sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi na biyu, yana gaya mun akwai wata mace 'yar Norway da suka haɗu da ita lokacin tana ministan ilimi a ƙasar Norway. Bayan shekaru sai suka sake haɗuwa da ita. Ya ce, "Da kika gama minista, yanzu me kike?" Ta ce ta koma tana koyarwa a primary. Ce, "Kina minista, yanzu kin koma kina koyarwa a primary?" Sai ta ce, "Ai albashi na koyarwa a primary ya fi albashi na na minista. Albashin da ake biya na ina koyarwa a primary ya fi albashin da ake biya na lokacin da nake minista." Wannan tatsuniya ce ko? Sai ku ce ta zo mu ji ta. Ƙwarai, ɗan Najeriya abin da zai ce kenan, saboda ɗan Najeriya ba zai taɓa suranta wannan ba. In ka duba irin abin da ake ma minista, motoci da ma'aikata da suke ƙarƙashinsa, abubuwa na personal staff ɗinsa, to wannan ta ce malamin primary albashinsa ya fi na minista. Duniya mai kula da ilimi da al'adu, UNICEF, akwai abin da suka ce ya kamata kowane kasafin kuɗi na kowace gwamnati, sawa'un ta jiha ko ta ƙasa, ya zamanto shine aƙallan abin da take batarwa a sha'anin harkar ilimi. Babu wata gwamnati a Najeriya da take yin wannan, la a jiha wala a federal. Yanzu ka duba kamar alal misali a kasafin kuɗin da aka yi bana, wanda yake yana majalisa, an ce abin da aka ce za kasafin kuɗi na ma'aikatar na ministry ɗin ilimi shi na jin miliyan ko 148 ko 152, amma budget ɗin majalisa, 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar wakilai, abin da za a kashe musu budget ɗinsu miliyan 158, ya fi abin da za a kashe ma ƙasar na ilimi baki ɗaya. Biliyan, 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 ya afuwan, ba miliyan ba, biliyan, biliyan. To yanzu dan Allah, in wannan mun yi makan ma'adalci, abin da za a ba mu 'yan majalisa su da basu su nawa ne, dududu ba su kai 500 ba fa, ba su kai 500 ba. Amma a ce abin da za a batar a kansu ya fi abin da za a batar ma ƙasar gabaki ɗaya na ilimi, mun yi makan ma'adalci? To sannan a ce wai ASUU sun fiye fitina, sun fiye tsaurin kai, 'yan gurguzu ne, ba wai dan ina malamin jami'a ba. Haka mulai karace ana ba su goyon baya, amma ya kamata mu zamanto mun yi adalci. Allah shine maganin komai. Muna addu'a kan Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana wannan hali. Allah ya daidaita tsakanin gwamnati da ASUU. Allah ya sa a samu shawo kan mushkilolin ilimi da ke cikin ƙasarmu.